Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal kashi na 8. Ina so da kanki ki zaɓa min matar da zan aura wacce ta kwanta miki a rai. A ason da kanka zaka zaɓi duk macen da kake so, kaji? Allah dai ya baka lafiya, handsome. Shi dai kawai yana jin ta ne, a ransa kuwa cewa yake yi, ai mace ɗaya na so kuma ita zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata, kawai ina yi miki biyayya ne. Amma mace ɗaya ce ta sace zuciyar wannan handsome ɗin wanda son ta yi jini da ɓargona. Allah sarki mai ran ina, mai ran yaya Kabir. Mami ce ta share hawayenta, sannan ta kakaro murmushi ta ce, "Sweetheart, Allah ya yi maka albarka kuma ya baka 'ya'yan da za su yi maka biyayya fiye da yadda ka yi min. Ina ta takurawa kaina da tunanin Allah ya jarabce ni da haihuwa da ɗaya tak, ashe ban sani ba wannan tilan ɗan nawa blessing ne. Allah na gode maka." Shi dai Kabir ido kurum ya zuba mata, yana mai jin daɗin ganin yadda mamin shi take ta zuba masa albarka. Miƙewa ta tsaye ta ce, "Bari na je kicin na duba ko sun gama girkin a kawo maka, dan bana son zama da yunwa. Me kake son ci, handsome?" Limshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "Anything, dear." Matsawa ta ta shafa suman kansa ta ce, "Ka bani 10 minutes zan kawo maka." Ta fice daga ɗakin tana cewa, "Take care of yourself for me before I come back soon." Dariya ya bi ta da kallon ƙauna har ta fice mishi. Allah ya bar min ke mami na. Anya kuwa akwai wanda mamin shi take son shi kamar ni kuwa? Ya faɗa gami da rufe idonsa ya ci gaba da tunanin nan da aka saba. Jamal ne laɓe jikin ƙofar ɗakin ya kasa kunnensa yana sauraron maganar da mominsa da Mairo suke yi, sai ka ce munafiki. Jin momi tana ce min na shirya na yi breakfast za ta sanar da Jamal ya kai ni gida na ɗebo kayana ne ya sa shi barin wajen da sauri har yana tuntuɓe, don ya san mominsa tana fitowa ta riske shi a gurin to sai ta ji dalili. A falon shi ya ja birki ya faɗa kan kujera, ƙafafunsa ya ɗora kan center table gami da dafe goshinsa ya ce, "Ya salam. Na so ta ce ba za ta zauna ba, wallahi da ta ga fin ƙarfi kuma da ta ga yadda ake sanya mutum ya yi abin da bai yi niyya ba kuma dole ya yi biyayya. Yarinya sai shegun shagwabar tsiya, abin da ya tsana kenan shagwaba. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki daidai lokacin wayarsa ta fara ringing. Ringing tone ɗin kawai ya sanar da shi ko waye ne. Zaro waya ya daga aljihun wandonsa ya yi picking sannan ya ƙara a kunnensa tare da faɗin, "Hello mommy." Yaron kirki, haka take kiransa wani lokaci. "Kana gida dai ko?" "Yes mommy, ina gida. Lafiya ko?" "Yi lafiya, dama so nake yi in babu inda zaka je kai kanwar ka gida ta ɗebo wasu kayanta, ka ji ko?" "Okay mommy, in ta shirya ta yi min magana, babu inda zani." Yau wa yaron kirki, Allah ya yi albarka. "Amin mommy," ya faɗa tare da ajiye wayar a gefensa. Gyara zamansa ya yi tare da lumshe idon shi yana mai jin wani nishaɗi cikin ransa. Ta wani ɓangaren kuma in ya tuna da kukan da ya ji Mairo take yi sai ya ji ransa duk ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙi. Shirya na cikin wani dogon riga purple color mai santsi, an yi masa ado da fararen stones manya da ƙanana a gaban rigar. Na rolling da mayafin rigar na dubi Mero Niro, na ga na yi kyau sosai duk da ba wani kwalliya na ba. In ban da mai da na shafa a jikina da powder da na shafa a fuskata, sai perfumes da na feshe jikina da su domin ina son kamshi sosai. Ɗakin momi na shiga na yi mata sallama, ta ce Jamal yana jira na in yi masa magana don ta gaya masa ya kai ni. Na sauko downstairs ban ga kowa ba a falo, sai na leƙa premises ɗin gidan amma nan ma babu kowa sai masu aiki da suke ta kai komo. Idona ne ya hango min wani part daga can gefe. A hankali kamar mai tausayin ƙasa na ƙarasa na buɗe ƙofar na leƙa, sai ka ce munafuka. Wani ɗan gajeren corridor na gani, daga gaba kuma wani ƙofa ne mai ɗan girma. Ban yi wata wata ba na isa bakin ƙofar na fara knocking. Sai da na yi knocking sau biyu, a na uku ne na ji takun mutum, alama ana tahowa buɗe ƙofar. Da sauri na ja da baya na harɗe hannaye na a ƙirjina a gami da haɗe ƙirƙirar sama da ta ƙasa. Wai nan ni a dole mun yi faɗa ɗazu. Yana buɗe ƙofar ya tozali da kyakkyawar fuskata. Take gaban ƙirjinsa ya faɗi, zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi tamkar ya tsaga ƙirjinsa ya fito. Shi tun da yake bai taɓa jin faɗuwar gaba ba dan mace duk iya haɗuwarta kuwa sai kan Maryam, kuma ya rasa dalilin hakan tun da shi dai bai taɓa soyayya ba balle ya san feelings ɗin. Gyara murya yayi sannan ya haɗiye dariyarsa ganin yadda take cin magani ya ce, "Kin shirya ne, yar shagwaɓa?" Ya faɗi yana wani ƙasaitaccen murmushi. Turo baki ne na ce, "Ni ka zo mu tafi, rana yana yi fa." Wage-wage ya fara yi alama yana duba ko da wani take yin magana. "Wai ke da waye ne kike maganan ne?" Ya matsa fuskata ne na ce, "Kai da waye ne a gurin?" "Da kai nake magana mana. Ni din bani da suna ne? Ni ma na manta sunan naka." "Okay, kin manta ko? To yau sai kin tuna ko na yi maganin ki. Kin ga daga ni sai ke kurum, ko ihu kike babu wanda zai ji ki balle a kawo miki agaji." Tsorata ne na zare ido na, a cikin raina na ce, "Na shiga uku ni Mero. Yau ni ko me zan yi min? Wayyo innata."
Shi kuwa ɓoye dariyarsa ganin yadda na tsorata. Dama da gangan yayi hakan saboda kawai so yake yi ya ji na kira sunansa, tunda ban taɓa kiransa a idonsa ba, sai dai na ce likita. Nufo ya fara yi gadan-gadan gami da haɗe fuskarsa kamar taɓa sanin wata kalma mai suna murmushi ba. Ja da baya na fara yi har sai da na dangana da jikin bangon. Shi kuwa bai tsaya ba, ƙara matsowa yake yi. Ganin haka ya sanya na rufe ido na kirif. Maganarsa na ji kamar saukan arada yana cewa, "Kina ɓata min lokaci fa, dan ina da aiki a hospital. Oya, faɗi suna na mu tafi." Jikina duka rawa yake domin da za a tsaga jikina ba za a samu ɗigon jini ba. A hankali na buɗe bakina na furta "Likita", kuma ba buɗe ido na ba. Murmushi ya mara sauti sannan ya ce, "Likita is an official name. Just call my real name yanzu. An kuma ki buɗe idon ki ki kalle ni tukunna. In kuma kin ki na yi maki abin da na yi niyya." Jin abin da ya faɗa ya sa na buɗe ido na, ba sa su ko ina ba sai tsakiyar idon Jamal. Take zuciyata ta tsinke, sai na tsinci kaina cikin wani sabon al'amari, wato abubuwa da dama da na gano a cikin ƙwayar idon Jamal su suka tuna min da ya Kabir. Shi ma idon sa a kaina suke, cike da tarin abubuwa da dama. Limshe idon shi cikin nawa ya jefe ni da wani irin loving smile da har ya sa 'ya'yan hanjina suka karkada, domin babu tantama al'amuransu a yanzu sun juye sun riƙe na Kabir ne sak. Daidaita natsuwarsa sosai gami da gyaran murya. "Eh, ke nake sauraro, na gaji da tsayuwa honestly." "Jamal," na furta cikin wani irin sauti mai wuyar fassarawa. Har a kwakwalwarsa ya ji wannan sunan. Alhamdulillah ya faɗi a zuciyarsa. A fili kuwa cewa ya mara kunya kawai. Jamal kawai, babu wata karramawa, ko ni ba yayanki ba ne ba? Ya ƙara matsowa dab da ni. Ganin haka yasa na saurin na ce masa, "Yaya Jamal." Dariya ya fara yi sannan ya matsa gefe yana kallo na na ci gaba da dariya. "Matsoraciya kawai, ashe dama haka kike da tsoro, ban sani ba. Wallahi kin ban kunya. Yanzu ke a tunaninki me zan yi miki kika tsorata haka?" Wani ajiyar zuciya na sauke, na harare shi na ce, "Allah sai ya saka min tunda ka ɗauki alhaki na ai." Hannunsa duka biyu ya kama kunnen shi alamar mai ba da haƙuri ya ce, "Sorry, sweet angel, please. Haba my sweet sister, Meran inna fa ba ta fushi." Haka da ya dinga tsokana ta yana saka ni dariya har na sako muka koma kamar yadda muke, sannan muka fita muka kama hanyar unguwarmu. Tafe muke a hanya ni da Jamal muna hira muna dariya kamar ba ɗazu muka gama faɗa ba. Wani lokaci da ka yi mamakin yadda shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da likita, domin ko a cikin mafarki ban taɓa kawo za mu shaƙu da likita haka ba. Mun doshi gida a anguwanmu, na ji gaba ɗaya tsiga jikina yana tashi, hankalina ya tashi, mood ɗina ya canza, ido na ya canza kala, tunawaye suka fara rige-rigen zubowa. Jin na yi shiru ya sa Jamal jiyowa ya kalle ni. "Lafiya Maryam? Me ya same ki? Ko baki jin daɗi ne?" Duka a rikice ya birkice, he is totally out of his control. Da sauri ya sauka gefen titi ya yi fakin, ya juyo gaba ɗayansa yana tambaya ta meye ya faru. Na kasa magana sai kuka na da ya karu har da shasheka. Ya rasa ta inda zai ma fara lallashi na tunda ba iya waye ba. Asali ma bai taɓa shakuwa da wata ƴa mace ba, balle ya san yadda ake treating ɗinsu. Ƙasa ya da kansa yana leƙa fuskata cikin ƙasa ƙasa da murya kamar mai raɗa ya ce, "Maryam, da da hali da na janyo ki jikina na yi miki lallashin da ba a taɓa yi miki ba, lallashin da babu wani namiji da ya taɓa yi wa ɗiya mace, domin na nuna maki matsayinki da yadda damuwarki ta zama nawa, Maryam." Muryarsa ce gaba ɗaya ta kassara min gaban jikina tsabar sanyinta. Cikin rashin kuzari da kuma ganin yadda ya shiga damuwa lokaci ɗaya ya sanya ni ma na tsayar da kukan nawa na ce, "Yaya Jamal, kar ka damu, babu wani." Maganar ta ta makale a makoshina ne ganin irin kallon da yake yi min cikin ƙwayar idanun shi. Jikina ya yi sanyi, ya mace muris, na sadda kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Bai sake magana ba, ya tada motar muka ƙarasa layin gidanmu da ya dawo min da tunanin rasuwar inna kamar yau ta mutu. Ba shi kiɗin na ya buɗe maka shiga. Kallon gidan nake yi ta yi kamar baƙuwa. Jamal ne ya ce na shiga ciki na ɗebo kayan nawa, yana jira na a falo. A haka na shiga ɗaki na na har haɗa komai nawa cikin akwatuna na da jakunkuna na, sannan na dawo ɗakin inna. Amma sai dai me, na kasa taɓuka komai saboda duk inda na juya sai na kamar inna a wajen, tana kwance ko tana kan sallaya tana lazumi ko tana wani abin. Zamewa na yi ƙasa na rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Duk rashin imaninka, idan ka ganna a wannan lokacin sai ka tausaya min wallahi. Tun daga falo Jamal ya jiyo kukan, da sauri ya ƙaraso ɗakin inna. Bai yi wata wata ba ya ɗago ni ya rungume ni tsama ƙirjin shi yana bubbuga bana alamar rarrashi. Ya ce, "I'm sorry Maryam, ki yi haƙuri, ki daina kuka for my sake please. I know you need a shoulder to cry on. Maryam, I don't know how to put it so that you can understand how much it hurt me when I see you shedding tears." Ya ɗan yi shiru yana sauke ajiyar zuciya. Ni.
Ko kuka nake yi ya tsaya cak saboda jina da na yi a ƙirjin shi. Ga wani kamshi da yake tashi a jikin shi mai kwantar da hankali, don wallahi ko bai ce min komai ba, wannan kamshin turaren nasa kadai ya isa ya kwantar min da hankali. Cika ni ya tallafo fuskata da hannayensa duka biyu, ya sanya idon shi cikin nawa. Ni ma na tsinci kaina da kasa ɗauke nawa idon. Ya ce, "I really like word to express my feelings, my sympathy and how much I care about you. Honestly, Maryam, for the very first time I set my eyes on you, na ji na kamu da sanki wallahi, amma sai na ki amincewa saboda ban yadda da love at first sight ba. Me kika ce to?" Ai da gudu na bar ɗakin, nai waje, na tafi jikin motar ina kuka. Ganin haka yasa ya shiga ɗaki na, ya kwaso kayana ya sa a boot, ya kulle gidanmu, muka tafi. Har muka isa babu wanda ya kawo kowa. Mun iso gida, baba mai gadi ya wangale mana gate. Cikin kwarewa Jamal ya danna motarsa cikin gidan, ya nufi parking lot domin adana motarsa. Yana yin parking, ban jira ya kashe motar ba, na fara ƙoƙarin buɗe murfin motar, amma sai na ji ta a rufe. Da sauri na waiwayo na kalle shi, da alamar ya buɗe min, amma sai na ga ko kallo na bai yi ba, sai ƙoƙarin kashe motar sai yake. Murya ƙasa ƙasa na ce, "Ya Jamal, ka buɗe min ƙofa na fita." Kashe motar ya gaba ɗaya, sannan ya juyo sosai ya fuskance ni. Ni ko kaina a ƙasa ina wasa da 'yan yatsun hannuna. Wani irin kunyar Jamal ne yake ɗawainiya da ni, kwata-kwata na kasa ɗaga kaina in kalle shi. Gyaran murya ya sannan ya ce, "Idan kin ga mun fita anan, to sai kin bani amsar tambayata ko kuma kwana, and I serious mean my word. Idan kuma baki ji ba, zan sake maimaitawa yanzu." Shiru ya sannan ya ja numfashi kaɗan ya ce, "Maryam, ina son ki, ina son kuma na aure ki. Tun lokacin da na fara ganin ki, na ji zuciyata ta amince min da ki zama abokiyar rayuwata. Da fara na karyata zuciyata ne, na ki sam na yadda da abin da take so because I don't believe with love at first sight. Amma daga baya sai na ga I can't control it. Na yi niyyar na faɗa miki tun kuna asibiti, amma wani magana da na ji kuna yi da inna shi ya stopping ɗina daga faɗa maki." Ajiyar zuciya ya sauƙi a hankali, ya yi shiru tamkar mai tuno abin da zai faɗa, sai kuma ya ci gaba da cewa, "Wata rana zan shiga ɗakin ku na duba inna, sai na ci kukanki. Har zan juya sai na ci kina wani maganar da ya soki zuciyata. Kina cewa wai Kabir shine farin cikin ki, shine wanda kika fara so tun kina karama, kuma ba za ki ƙara son wani ba bayan shi. Honestly, wannan magana shi ya hana ni tinkarar ki. Maryam, tun da nake ban taɓa soyayya ba. Wallahi in kin yadda, ban san ya yake ba sai akan ki. Mommy ta yi ƙorafi har ta gaji akan na nemo mata na yi aure, amma na kasa saboda ba su gabana. Amma sai gashi Maryama ta shige min gaba." Ya magana cikin tsokana. Gyara zaman sai ya ce, "Yan mata, ya kika ce to? Kina so na ko kin fara so na?" Ni kuwa na ce, "Su Jamal, haka ake soyayya? Yi sauri please, faɗa min dan in na shiga gida zan faɗa Mommy ta fara shiri." Maganar sa ce ta bani dariya, amma ban yi ta ba, sai murmushi da na yi kada. Hakika Jamal ya cancanci a so shi saboda irin mazan nan ne ajin farko. Kyawun surar shi da cikar kamalar shi abin so ne ga kowa. Ba ga surar shi kadai ba, yanayin shi ma abin so ne, tsari da zubin halittar shi abin burgewa ne. Uwa uba kuma ga addini, ga ilimi, ga kuma nutsuwa. Wata zuciyar ce ta ce min, wannan wani chance ne da zaki da maye gurbin Kabir da Jamal. Sannan ai ko dan halaccin da suka yi maki shi da mominsa, ya cancanci ki so shi above all, kuma yana yanayi da yaya Kabir ɗinki. Kin ga kenan Kabir ya tafi, Kabir ya dawo. Sannan fa Kabir ya riga da ya yi miki nisa. I just feel free and start a fresh life. Ki mai da martanin soyayya mai gardi, ki more miji mai tsada irin wanda kowace mace take fatan samu. Kilan ma Kabir din ya mance da ke." Wata zuciyar ta faɗa min. Makullin motan ya karkaɗa min a kunne na, na yi firgigit, na dago kaina da sauri. Nan Jamal ya sarƙe idanunmu, wanda ya aika min da sako da har sai da na ji shi tun daga babban yatsar kafata har zuwa tsakar kaina. Da ƙyar dai na samu na janye nawa idan na sauke su ƙasa. Jamal ne ya ce, "I'm waiting, Mero Merona. Kin ga yanzu nake so na tafi wajen aiki. Kin yadda zaki aure ni? Kin yadda zaki so ni ko rabin yadda na so ki ne? Kin yadda mu rayu tare till death do us apart? Ki taimaka min na cika wa inna alƙawarin da na ɗauka mata, kin ji?" Hawaye ne suka fara zubawa daga idanuna masu zafin gaske. A cikin zuciyata na ce, wallahi har zuciyata ina son Jamal, amma ina tunanin abin da zai je ya dawo ne. A hankali na fara magana cikin murya kuka na ce, "Ya Jamal, ina gudun abin da zai je ya dawo ne in har na amince maka. Ba na son sai na kamu da son ka, mun shaƙu, ka zo ka guje ni." "Ke mai ya ce da zan guje ki? Ko kashe mutane kike yi ko me yake? Ba zan guje ki ba, saboda Allah shi ya sanya min son ki, ba yin kaina ba ne ba. Kuma ni na yadda da kaddara mai kyau ko kishiyansa. Sannan miye ne abin da kike tsoro ya je ya dawo? Tell me, ni zan tabbatar miki da in har ya tafi ba zai dawo ba." Share hawaye na nayi.
Na kalle shi, sannan na mai da kaina ina kallon glass ɗin windon motar, na ce, "Ya Jamal, zaka zauna da ni ba tare da ka san asali na ba? Zaka rayu da ni alhalin baka san wace ce ni ba? Zaka kaunace ni bayan baka san daga ina na fito ba? Zaka iya likita? Kuma ka san Islamically bincike ya zama dole. To me ka ce ne game da wannan?" Maryam, kalle ni. A hankali na jiyo na kalle shi, idanunsa sun yi jajawur, gashi da manyan ido. "Ina son ki kalli ƙwayar ido na ki tabbatar da gaskiya abin da zan faɗa maki." Kamar wata doluwa na ƙura wa ƙwayar idonsa kallo, ko kiftawa bana yi, kawai buƙata na na ga wannan truth ɗin da yake son faɗi. "Wallahi tallahi Maryam, ba zan taɓa gudun ki ba don wannan dalilin ba, ko da kuwa daga sama kika faɗo, balle kuma na san mutum ne ya haife ki. Ki faɗa min daga inda kika fito, ni kuma na yi miki alƙawarin da kaina zan je na nemi auren ki ko ƙarshen bangon duniya ne." Girgiza kai sai tare da yin wani murmushi, sannan ya ce, "Baki san yadda nake jin ki ba ne ba. Ban taɓa tunanin zan so wata haka ba. At long last kuma na haɗu da burin raina." Wani irin kuka ne ya subuce min, na kifa kaina akan cinyata na fara rasgar kuka kamar ana cire min naman jikina. Ɗago ni Jamal ya sanya manyan yatsun hannunsa ya fara share min hawayen, yana ce min na yi haƙuri, yana ban kalamai masu daɗi har na shiru, sannan na ce, "Na gode da ƙaunar da ka nuna min, likita, and promise to love you till eternity." Ina faɗa na rufe fuskata da hannayena. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai Mero. Yanzu fito mu shiga ciki na yi wa mami albishir ta yi sarka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni mami ba nike muku fatan alkhairi.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.